Masu kallonmu da saurare, barka da sake kasancewa da mu a labaran PMB na wannan dare wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanun su. Najeriya da Afirka ta Kudu sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya da mu gasa haɗin gwiwa a fannin haƙar ma'adanai. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tsawaita zamansa a Turai kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce ma'aikatar ta aiki wa shugaban ƙasa Tinubu sunayen waɗanda za a naɗa a matsayin jakadun Najeriya. Jami'ai a Gaza sun ce hararen da Isra'ila ta kai da tsakar dare wayewar yau Juma'a sun hallaka akalla Falasɗinawa 10 a kudancin birnin Khan Yunis. Manchester United da Liverpool na kan gaba a zawarcin ɗan wasan gaba na Faransa mai taka leda a Lyon, Rayan Cherki mai shekaru 21. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tsawaita zamansa a Turai kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wannan dai ya biyo bayan zarge-zarge daga jam'iyyar adawa ta PDP da wasu shugabannin adawa waɗanda suka fara tambayar dalilin rashin dawowar shugaban ƙasa a lokacin da ƙasar ke fuskantar matsaloli a sassa daban-daban. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci shugaban ya dawo gida, yana mai zargin cewa halin da ake ciki a jihohin Plateau, Benue da sauran sassan Najeriya yana da buƙatar cikakken hankalin shugaban ƙasa. A ranar 2 ga watan Afrilu jirgin Tinubu ya tashi daga Abuja zuwa Paris na Faransa akan ziyarar aiki, kamar yadda ofishin shugaban ƙasa ya bayyana. An bayyana cewa a cikin wannan ziyarar shugaban zai duba yadda gwamnatinsa ta gudanar da aiki da kuma yin nazari kan muhimman matakai na ci gaba. Najeriya da Afirka ta Kudu sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya don bunƙasa haɗin gwiwa a fannin haƙar ma'adanai, a cewar ministan ma'adanai a Najeriya a jiya Alhamis, inda ya bayyana yunƙurin na ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ministan ma'adanai na Najeriya Mr. Dele Alake ya ce ƙasashen biyu za su yi haɗin gwiwa akan aikin haƙar ma'adanai da suka haɗa da taswirar ƙasa ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da raba bayanan ma'adanai tare da yin bincike kan ma'aikatan noma da kuma makamashi a Najeriya. Baya ga man fetur, Najeriya tana da kuma arzikin zinari da ma'adanai na limestone da ya wato na yin siminti da lithium da tama da kuma zinc. Najeriya na kusan ma'adanai 23 da yawansu ya kai na kasuwanci. Najeriya dai na neman sake farfaɗo da fannin haƙar ma'adanai da aka daɗe ba a bashi kulawar da ta kamata. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce ma'aikatar ta aiki wa shugaban ƙasa Bola Tinubu sunayen waɗanda za a naɗa su a matsayin jakadun Najeriya a ƙasashen ƙetare. Sai dai ya ce sakamakon mai da hankalinsa da shugaban ƙasa ya yi ga inganta tattalin arziki ya sanya aka samu tsaiko na tabbatar da sunayen. Tuggar ya bayyana hakan ne a yayin wata hira ta musamman da jaridar Premium Times, wanda ya ce shugaban ƙasa sai ya mika sunayen ga majalisa sannan za a zo magana tura su ƙasashen da za su yi aiki. Ya ce a mika wa shugaban ƙasa jerin sunayen shekara ɗaya da ta wuce yayin da yake tsaka da farfaɗo tattalin arzikin Najeriya, wanda a lokacin shine mafi muhimmanci wanda ya jawo jinkirin da aka samu na naɗa waɗannan jakadu. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta buƙaci jagoran jihar Plateau su haɗa kai da al'ummomin jihar mai tarin al'adu da ƙabilu domin dakatar da kashe-kashen mutane da ake yawan samu a cikin jihar. Shugaban ƙungiyar, wanda kuma shine gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, shi ya bayyana hakan a jiya Alhamis a lokacin da ya kai ziyarar jaje jihar. Muna kira ga jagorori da masu faɗa a ji a dukkan garuruwan jihar da sauran fannoni da su haɗa hannu da gwamnatin jihar wajen haɗa kan al'ummar jihar tare da maido zama lafiya mai ɗorewa. Ya kamata shugabannin matasan al'ummomin jihar su fito su haɗa kai wajen yin Allah wadai da tashe-tashen hankulan da ake samu. Muna kira da a riƙa sasanta dukkan matsalolin da suka taso ta hanyar tattaunawa da lalama tare da girmama juna, a cewar gwamnan na jihar Kwara. Shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano Abdullahi Abbas ya kira ga jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso da kada ya shigo APC da ƙungiyar siyasa mai suna Kwankwasiya. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa a kwanakin nan ake ta raɗe-raɗi cewa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, na shirin sauya shiga zuwa jam'iyyar APC. Sai dai kuma da yake tare manema labarai a sakatariyar jam'iyyar APC a yau Juma'a a Kano, Abbas ya ce ba ruwan APC da wata ƙungiya ta siyasa a cikin jam'iyyar. Ya ƙara da cewa duk masu tururuwar dawa APC ba za a iya karɓar su ba, amma sai sun je mazaɓu sun yi rajista. Ya kuma ce dukkanin shugabannin da ke riƙe da shugabancin jam'iyya a matakai daban-daban a jihar suna nan akan mukamansu. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya goyi bayan matakin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Yana mai cewa ya so a cire gwamna Siminalayi Fubara daga kujerarsa mai arzikin man fetur. A cikin wani mataki na ci gaba, wato a cikin wani mataki da yake ci yake cinyewa, Tinubu ya dakatar da Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu da kuma 'yan majalisun dokokin jihar da ke rikici da gwamnan.
Sai dai Wike ya ce matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka ya ce shi jihar Rivers da rugujewa, yana mai cewa shawarar da aka yanke na naɗa wani shugaban riƙon ƙwarya bayan dakatar da Fubara hakan ya dace. Tsohon gwamnan jihar na Rivers kuma ministan Abuja ya bayyana hakan ne a yau Juma'a yayin wata tattaunawa da 'yan jaridu da aka zaɓa. Ministan lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu ya ce akalla 'yan Najeriya miliyan 150 ke samun wadataccen wutar lantarki, yayin da miliyan 80 ba su samun wutar. Adelabu ya kuma ce gwamnati ta ƙara adadin wutar da ake samu a Najeriya zuwa megawatt 6,003. 'Yar majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha Akpoti, da aka dakatar, ta yi kira ga babban sufeto na 'yan sandan Najeriya ya mai mata da jami'an tsaronta da aka janye mata lokacin da majalisa ta dakatar da ita. Kiran na zuwa ne bayan da wasu mahara suka auka wa gidan kakanninta da ke jihar Kogi a ranar Talatar da ta gabata. Rahotanni sun ambato wata sanarwa da ofishin yaɗa labarai na 'yan majalisar fitar da cewa an kai harin ne a lokacin da kaninta ya je garin domin duba wani aikin mazaɓu da Natasha ta gudanar a garinta na Obeba Ehima. Natasha dai ta yi zargin cewa ita aka ƙudiri aniyar kaiwa harin, tana mai cewa maharan sun kai harin ne a tunaninsu tana gida. Harin dai ya lalata wasu ɓangarorin gidan wanda 'yar majalisar ta ce na kakanninta ne. Ta kuma sai sashen labaran ƙetare. Jami'ai a Gaza sun ce hararen da Isra'ila ta kai tsakar dare wayewar Juma'a sun halaka akalla Falasɗinawa 10 a kudancin birnin Khan Yunus. Cikin wata sanarwa da hukumar tsaron fararen hula ta Gaza ƙarƙashin jagorancin Mahmud Basal ya wallafa a shafinsa na Telegram, ya ce mutane da dama sun kuma jikkata a harin na Isra'ila. Sojojin Isra'ila ba su ce uffan akan wannan harin ba. Hukumar ta ce akalla mutane 40 suka mutu a harin na jiya Alhamis da daddare, da yawansu na zaune ne a sansanonin 'yan gudun hijira. Sakataren harkokin wajen Amurka ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta daina ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar zama lafiya tsakanin Rasha da Ukraine idan alamu ke nuna abin ba zai kawo ci gaba ba. Marco Rubio ya bayyana haka ne lokacin da yake jawabi bayan ganawa da 'yan siyasar Turai a birnin Paris na ƙasar Faransa. Ya ce shugaban Amurka Donald Trump na fatan cimma yarjejeniyar, amma ya ce akwai sauran abubuwa masu muhimmanci a gaban Amurkan. Da sanyin safiyar yau Ukraine ta ce ta samu sanya hannu kan wata yarjejeniyar ma'adinai da Amurka, sai dai bata fitar da bayanan cikakkiyar yarjejeniyar ba. 'Yan tawayen Houthi a Yemen sun ce harin da Amurka ta kai kan jirgin dakon mai a tashar ruwa ta Ras Al Isa ya kashe akalla mutane 40, yayin da wasu fiye da 100 suka jikkata. Hoton da aka nuna a gidan talabijin da Houthi ke tafiyarwa sun nuna yadda wuta ke ci a jirgin man, yayin da ma'aikatan ƙungiyar agaji na Red Crescent ke aikin cire gawawwakin waɗanda suka rasa rayukansu. Sojin Amurka sun ce sun kai harin ne don hana 'yan tawayen Houthi samun kayayyakin da Iran ke aiki musu da tallafi. Sama da wata guda kenan da sojan Amurka suke zafa harare kan 'yan tawayen da ke nuna goyon bayan su ga Falastinawa. Yanzu kuma sai sashin wasanni. Manchester United da Liverpool na kan gaba a zawarcin ɗan wasan gaba na Faransa mai taka leda a Lyon, Rayan Cherki mai shekaru 21 a kakar nan. Arsenal na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan Faransa mai taka leda a Bayern Munich, Kingsley Coman mai shekaru 28. Manchester United da Tottenham da tattaunawa da Eintracht Frankfurt kan ɗaukar mai tsaron ragar Brazil Kaua Santos mai shekaru 21. Chelsea na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan wato mai tsaron gidan Netherlands mai shekara 23 wato Virgil van Dijk a kakar nan kafin ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi da Liverpool. Sabon shugaban ƙungiyar Real Madrid Florentino Perez na son ɗaukar ɗan wasan Manchester City na asalin Norway Erling Haaland mai shekaru 24. Liverpool na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan Faransa mai taka leda a Eintracht Frankfurt Hugo Ekitike mai shekaru 22 a wannan kaka. To dole mu kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan dare, sai dai ga kanun su. Najeriya da Afirka ta Kudu sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta bunƙasa haɗin gwiwa a fannin haƙar ma'adinai. Shugaba Tinubu ya tsawaita zamansa a Turai kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Jami'ai a Gaza sun ce hare-haren da Isra'ila ta kai ta tsakar dare wayewar yau Juma'a sun halaka akalla Falasɗinawa 10 a kudancin birnin Khan Yunis. Manchester United da Liverpool na kan gaba a zawarcin ɗan wasan gaba na Faransa Mai taka leda a Lyon Rayan Cherki mai shekara 21. To don ban kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan dare, sai kuma idan Allah ya kama da misalin ƙarfe 4 za mu kawo muku wasu sabbin labaran. Da fatan za mu kwana lafiya.